Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Yadda ta kaya tsakanin Nafisat Abdullahi da mabiyanta. Da na san haka harkar fim take da ban shiga ba, in ji sarkin waƙa. Jim kaɗan bayan wallafa wasiƙar daina shirin Labari Na da Nafisat Abdullahi ta yi, ta ƙara wallafa wasu rubuce-rubucen a ɓangaren story a dandalin na Instagram don ƙara gamsar da masoyanta dalilinta na barin shirin na Labari Na, inda ta rubuta: Ina matuƙar ji da masoyana sosai, ina son ku duka sosai, wanda hakan ne ma ya sa ni ce bari in sanar da ku ba zan kasance a cikin fim ɗin da har yanzu kuke tsammanin ina ciki ba. Kullum kuna zuba ido da burin ganina, wanda kuma ni na sani ba za ku ƙara ganina a shirin ba. Wannan kaɗai yana karya min zuciya. Ku ci gaba da zarafin ku kawai, mu wuce wurin. Ina fatan za ku sake ganina a wasu fina-finan nan ba da jimawa ba. Ba buƙatar yi wa kowa bayanin dalilina na ɗaukar wannan mataki, amma ina jin kun cancanci ɗan ƙarin bayani daga gare ni game da ɓacewa ta. Kar wannan ya dame ku, ina yin abin da nake ganin ya fi dacewa ne da ni. Sai na sake ganin ku kwanan nan a sinima. Baya ga haka, sai fa aka fara martani ga jarumar ta sashen tsokaci, inda ta nan ne kawai masoyan nata za su bayyana ra'ayinsu kan wannan mataki da ta ɗauka. Inda ita kuma ta samu damar bawa da amsa ga kaɗan daga cikin dubban masoyan nata da suka yi mata tsokacin. Ga kaɗan daga ciki. RS Husna ta ce, "Haba Sumayya, Allah ya sa hakan ne mafi alkhairi. Amin." Inda Nasiba A. Umar ta ce, "Babata ta ce, ayya, shi yasa aka ce kidnappers ɗin sun saka bam, amma Nafisa bata kyauta min ba, ba zan sake kallo ba. Ki zo ki ji abin da mamanki take cewa." Inda Nafisa ta bata amsa da cewa, "Dan Allah ki aika mata da saƙon ban haƙuri na." King Muha ku cewa yi, "Haba malama Nafisa ta Abdullahi, mu mun san cewa ki yarinya kirki ce kuma za mu kare ki da cewa ke baki san mu ba. Amma gaskiyar al'amari, dalilin ki wanda ke cikin wannan leta da kika yi ma Aminu Saira bai gamsar da mu ba. Saboda mun san Saira mutum ne mai ra'ayin kansa, ba kulawa da uzurin mutane." Inda Nafisat Abdullahi ta bashi amsa da cewa, "Kullum cikin yi wa mutane uzuri nake, ni ma ya kamata a mun." Ita Hussein ku cewa yi, bambanci tsakaninmu da Turawa kenan, sai kowane ɓangare tsakanin director da actor sun yi sign. Babu yadda za a yi kana raye ka ƙara fim ɗin da aka fara da kai. Wannan har yanzu ƙauyanci ne da nuna rashin daraja abu. Kannywood ƙalubale gare ku. Take Nafisat Abdullahi ta bashi amsa da cewa, bakin ƙarasa aiki ne ba. Tunda aka fara shirin Labari Na nake jinginar da harkokina don in yi aiki yadda ya kamata. Yanzu an zo lokacin da ni ma ya kamata a ɗaga min kafa in yi nawa harkokin a lokacin da nake da time. Su kamfani ɗin ba za su iya jira na zuwa wannan time ɗin ba. Inda rubutun akai kamar yadda ka faɗa, to da kowa za a bashi haƙƙin shi. Ina fatan dai zaka fahimta, ka daina buɗe baki kana magana akan abin da baka da ilimi a kansa. Mai AI glasses ko cewa yi, tunda Mahmud ya mutu ai dole ki gudu. Inda Nafisat Abdullahi ta bashi amsa da cewa wannan daban dariya kake. Dr. DJ ko cewa yi, Kannywood a ƙarni 21 muke fa ba a shekarun 1900 ba. Ta ya za a ce jarumi zai bar fim a lokacin da ya ga dama? Ya kamata a ce kun yarjejeniya tun kafin a fara series ɗin, ta yadda dole za su biya dukkan asarar da suka ja a duk lokacin da suka bar fim. Wannan ai shirme ne. Inda Nafisat Abdullahi ta bashi amsa da cewa, ka yi karatu don ka fahimta ba ka yi karatu don ka buɗe ƙaton bakinka ba. Ba cire kaina ne daga cikin fim ɗin ba, kamfanin ne ba za su bi tsari ba, ni kuma ina da wasu al'amura. Sai suka yi shawarar ci gaba da aikinsu ba tare da ni ba. Zahraddeen ko cewa yi, Kannywood kenan. Ba mu san yaushe manyan jaruman Kannywood za su gane cewa ba a raina mafari ba, kuma duk tsawon girma dai baya wuce kai. Fim ɗin da yake ƙoƙarin dawo da martabar Kannywood a kasuwa a lokacin da mutane suka daina kallon fina-finan ku, amma taka za ku saka wa mutane? Irin wannan dalilin yasa a baya muka koma kallon fassarar Hausa na Indiya. Nafisat Abdullahi ta bashi amsa da cewa, Malam Zahraddeen, ba raina mafari akai ba. Lokaci ne da bai zo daidai ba, kuma za a ci gaba ai. A yayin da ake wancan cece kuce na ficewar Nafisat Abdullahi daga shirin na Labari Na, sai muka tsinkaye wani rahoto daga jaridar Dimokuraɗiyya da ke yaɗa labarai a intanet da dandalin Facebook, inda suke bayyana sarkin waƙa yana da na sanin fara harkar fim. Ga abin da rahoton ke cewa. Da na san haka harkar fim take, da ban shige ta ba, in ji Naziru Sarkin Waƙa. Daga Shu'aibu Abdullahi. Mawaƙin masana'antar Kannywood Naziru Ahmad, wanda ake wa laƙabi da Sarkin Waƙa, ya sha alwashin cewa da ya san haka harkar fim take da bai shige ta ba. Yana mai bayyana haka ne a wata tattaunawarsa da manema labaru a babban birnin tarayya Abuja. Ya ce gaskiya da ya san haka harkar fim take da bai shige ta ba. Ya ce rashin lokacin sana'ar ne yake damunsa. Shi ya saba tashi ne ƙarfe 1 na tsakiyar rana, yanzu kuma da ya shiga harkar fim ƙarfe 9 ake fara ɗaukar fim, kuma sai ƙarfe 6 na yamma ake tashi. Rashin lokacin bacci a harkar fim gaskiya yana takura shi.
Kazalika ya ce da alama dai yana ganin zai haƙura da shirin fim kwata-kwata, zai ci gaba da harkarsa da aka san shi da ita, dimokuraɗiyya. Da wanda muke ganin bayan an samu madadin Sumayya, sai a fara ƙoƙarin samun madadin Sarkin Waƙa ma. Domin ko in ya daina fim kwata-kwata, kaga sai dai a maye gurbinsa da wani kenan, tunda rawar da yake takawa a labarin tana da muhimmanci. Domin ko shi ya ɗauki gabarar kai Sumayya asibiti ma gaba ɗaya. Game da wacce za ta maye gurbin Sumayya kuwa, ana ta ci gaba da canke-canka, inda hasashe mafi ƙarfi ya fi tafiya ga Fati Washa. Sai dai shafin Official Kannywood sun wallafa hoton matan da suke so a zaɓa a ciki, wacce ake ganin za ta fi dacewa da Sumayya, cikin Fati Washa, Aisha Humaira, Aisha Tsamiya, inda aka dinga bayyana ra'ayoyi. Amma kuma dai mafi akasari ra'ayi ya fi karkata kan Fati Washa. A yayin da wasu kuma suke yaɗa wani bidiyo na kanwar Nafisat mai suna Raliya, wacce ba fim bace, da ta zo ta yi wani barkwanci a sinima yayin haska fim ɗin Yaƙi a Soyayya da Nafisat Abdullahi ta haska shekaru 2 zuwa 3 baya. Inda suke bayyana ra'ayinsu da ita ya kamata ta maye gurbin yayar tata, ko don kama da suke da Nafisa.
Ina wuni, sunana Radiya, kamar yadda kuka sani jiya. Jama'ar Allah, ina da damuwa. Yau na tashi da safe, na yi wanka, na shirya, na kama hanya, na tafi Shoprite. Na je Ado Bayero Mall. Na gaya muku jiya ina neman miji. Miji nake nema, na je ni ban ga mazan ba.
Kina burge ni. Na gode. Kin dace da Sadiq. Na gode. Za ki kyau a matsayin matarsa. Na gode. Amaryar Sadiq. Ni ce. Uwar gidan Sadiq. Daga ni babu wata.
Ƙarya kike a yi.
Albishirin kuma abota kallon fina-finan Hausa, musamman masu kallon YouTube channel tsinmu da muke kawo muku shirye-shirye na musamman.
Kusa ne? Ki zuba ido ki sha kallo. Allah ya tsine miki albarka.
Shirin daga ofis.
Shirin Ni da Mijin Yayata shiri ne wanda muka kawo muku kashi na ɗaya, kashi na biyu, a yanzu haka kuma kashi na uku yana nan tafe. Ni da Mijin Yayata.
Soyayya da Sadiq yanzu na fara.
Ban fahimce ki ba.
Kuma ni son Sadiq yanzu na fara.
Ya isa haka.
Na kamu da son shi.
Me yasa ina ki yarfe akan namiji guda ɗaya?
Na so shi ɗin.
Ko gawar Sadiq wallahi ta fi ƙarfin ki.
Turka-turkar da suka buga sabon salo ne i bayyana, turka-turkar da suka buga sabon canji ne izo, a ina lissafin ya fara kuma a ina zai kare.
Waye zai raba ni da kai, ɗan autan maza? Ni ce. Wallahi ba zan ci gaba da zama a cikin gidan nan.
Me ya faru ne?
Aljani ne a ciki.
Ni da Mijin Yayata sun buga bindiga sai dai a ruwa ta tashi, a wani lokacin kuma a cikin ruwa ake yayin bindigar.
Me yasa ba ka ɗaukan shawara ne?
Saboda shawara cuta ce.
Kana ina ne Sadiq? Lokaci yayi da ya kamata ka bayyana min kanka a rayuwata. Amma matsawar muna rayan, ni kuma zan baki mamaki akan Sadiq.
Saboda me?
Soyayya ce.
Allah ya isa tsakanina.
Ni da Mijin Yayata. Kurman baki, kurman mai lissafi ne. Ku yi subscribing ku danna ƙararrawa a tashar mu mai suna Rayuwa 24. A nan ne kadai za ku fara kallon wannan ƙatatan shiri. Ni da Mijin Yayata. Wannan shiri zai riƙa zo muku ne duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare. Na haka sai ku tara Ni da Mijin Yayata.
Na zan girma Allah ka kira mu ba su raba ni da su.
Ba 'yan Hizba ba, ko duniyar sojoji za ka ɗauko, sai dai ka ɗauko.
Mashirin wannan shirin Musa Adam Ramus, wanda ya ba da umarni Usman Adam.